وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan anguwa mai albarka, anguwar Minan na Tabukoki, a ƙarƙashin Sokoto South Local Government, a cikin wannan jiha mai albarka, jihar Sokoto. Ƙarƙashin makarantar babban malaminmu, limami jagora na jaddada sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, baƙin ciki 'yan Shi'a da 'yan bid'a da 'yan gargajiya da makiya Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi lafiya. Malamai sun gabatar da wa'azi, ba dogon wa'azi za mu yi ba. Za mu karanta ɗaya daga cikin hadisan da suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, Imam Muslim ya fitar da shi. Daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Manzon Allah ya ba mu labari kuma shi as-sadiqu ne, mai gaskiya ne, wal masduqu, sannan kuma abin gasgatawa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Wannan lafazin da Abdullahi dan Mas'ud ya kawo na cewa manzon Allah sadiqul masduq ne, malamai suka ce jumla ce mu'akkada kawai, ƙarfafa magana take yi. Ai tun da aka ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama sadiqul masduq kenan. Malamin da ya tashi nan, Malam Gangara, ya muna wannan karatun na sadiq. Manzon Allah sadiq ne kuma masduq ne kuma alal wujubi, daruratan ne, dole kai da manzon Allah al-masduq ne. Kai karan kanka idan baka gaskata shi baka zama musulmi ba, kuma ba za ka taɓa zama musulmi ba. Wannan shine matsalar da ake samu dama da yan bid'a. Manzon Allah zai faɗi su ce ba haka al'amarin yake ba, ya faɗi su ce ai bai gane ba. Yanzu manzon Allah bai gane ba, to wa ya gane? Jama'a, akwai wanda ya san abin da Allah yake so ko baya so? Akwai wanda ya san abin da yake na gaibi wanda aka ba labari in ba manzon Allah ba? Wa ake ba labarin gaibi in ba manzon Allah ba? Shi kaɗai Allah yake gaya wa kaza kaza ne. Manzon Allah ya yi bushara ga wasu mutane da yawa, ya ce ‘yan aljanna ne, ko ba haka ba ne? Kuma mun yadda. Manzon Allah ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, kuma mun yadda. In ɗan Shi'a ya ce ba ɗan aljanna ba ne, to mu haka babu abin da tsakanin da shi illa mu ba shi kashi. Ba batun a zauna a tattauna na da shi ba. Akwai abubuwan da ka tattaunuwa, akwai wayanda in ka yi su ba tattaunawa za a yi da kai ba. Manyan rigunan mu za mu cire mu sharga ma kashi wallahi. Allah ya gafarta mana. Yace inna ahadakum, lalle ɗayan ku, yujma'u khalqu fi batni ummihi, ana hada halittar sa ne a cikin cikin uwarsa, 40 yawman, cikin kwana 40, nutfatan, yana hali na kasancewarsa ɗigon maniyi. Saboda idan aka ce nutfa, ɗigo ne da duk abin da ka sani, ba maniyi kaɗai ba. Nutfa kamar yanzu idan ka sha ruwa, Duk yadda ka yi rowa, in ka shanya ruwan nan kan mai da koyi, akwai wani abu da zai koma, kuma in kan mai sai bakin ka bai faɗawa. To wannan abun shi ake cewa nutfa. Saboda malaman lafiya cewa suka yi cikin ɗan mani.